Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A ƙa'idance za ka nuna wani kati kafin shiga gurin mai nuna alamar tantance mutum tun farko. An sayar da wannan katin shiga taron ne wata 3 da suka shuɗe aka fara siyarwa da sanarwa. A lokacin ina fama da kaina sosai don lalurar cikin jikina. Ashe ban sani ba har ni zan samu halartar wannan wurin taron da aka rubuta wa London Muslim Forum Group. Za ka ce a wata nahiyar Larabawa kake ko Afirka ko Asiyan, ƙasa dai irin ta Musulmai. Ina maƙale a hannun shi ɗaya yana ɗauke da ɗan jakar da ya ɗauko mana, wanda har lokacin ban gama sanin ko meye a cikin jakar ba. Na kula suna matuƙar mutunta mata masu ciki. Ga gaisuwa da ka haɗu da mutum sai an yi ma sallama, ana mutunta juna irin na addini. A dai shigarmu ne muka haɗe da wasu mata da miji, za ka ce a yanayinsu ba musulmai ba ne, suna tare da yaransu mace da namiji. Umar, matar ta ce da nuna sanayya a gare shi sosai. Mijin ma ya zo suka gaisa. Ya ɗan shafa kan yaran nasu yana gaida su, yayin da yaran suka yi mai sallama irin na addinin Musulunci. Ina jin matar na tambayar shi matar shi, ya ce tana gida. Hakan da ya yi ya ɗan so ya ɓata min rai, yadda ya min ɗin ya nuna ni ɗin ba kowarsa ba ce a tare da shi. Sai kallon mamaki da matar ta bi ni da shi har muka bar su. Shi ko gogon nawa ya ɗaure fuska, babu halin ta ƙara mai wani tambaya a game da ni. Muka yi gaba abinmu, mun bar su suna sai wa yaransu abu a baya. Har lokacin matar tana bin mu da kallon mamaki sosai. Duk saurin zuwa wurin da muka yi, layi na uku muka samu wurin zama, sai dai hakan ba wani matsala ba ne ga tsarin wajen. Ko wanda ke ƙarshen baya kamar yana gaba ne zaune. Tsaya faɗan yadda wurin ya tsaru ɓata lokaci ne gare mu. Ga littattafan addini ana rabawa da ka shigo ƙofar shiga da na abubuwan da za a gudanar a wurin. Gaskiya ƙasar London ta yi wurin ba wa kowa ‘yanci da yadda ya dace da shi. Sai na ji na ƙara son ƙasar da mutanen ƙasar a raina. Malamai da dama na addini sun yi wa'azi, sun yi bayanai a kan addini sosai kafin a bawa masu bege su shiga su yi suma. Ba wani bambancin aƙida a wurin, gaba ɗaya an koma bai ɗaya ne. Zan yi barci in farka ga gajiya, zai ban abinci in ci, mu fita mu yi sallar magariba da isha'i. Yayin da muke yin addu'o'i sosai a gurin yadda ya dace. Na ji daɗin wannan fitar da muka yi, ba mu dawo gida ba sai goshin asuba. Dan dai yana son in dawo in ɗan miƙe ƙafata ne ya sa muka bar wurin. Duk da barcin da nake ci, sai da ya sa ni gaba na yi sallah sannan na kwanta barci. Ban da yunwa, don ko a hanya haka ya ta miƙo min tarkacen banza da wofi irin nasu na Turawa. Shi dai kada ya gan ni ina cikin damuwa ko takura ko kaɗan. Ban farka ba daga barcin da na samu, wanda shi ma ya ɗan taɓa barcin, sai sallar azahar ya tayar da mu. Wanka na shiga na fito na tayar da sallah, a lokacin babu abin da nake so sai wanka. Hakan ke ɗan sa in ji sanyi a raina, duk da yaya yana faɗan hakan sosai. Bayan mun gama cin abinci ya ɗan kalli ƙafata tare da faɗin, "Zahra, tun lokacin da muka dawo ina kula da ƙafafuwan nan naki kamar suna hawa, idan kin huta anjima sai mu leƙa asibiti a duba ki." Ba dama in yi gardama da shi, bayan la'asar muka tafi. Ba laifi likitan ya duba ni, inda ta ɗan ba da shawara in dinga ɗan yawatawa da ƙafa. Ba wai da ni suke bayani ba, shi ke ganin su. Bayan sun duba ni suka mai bayani komai, don ɗauka ta da yake yi yarinya har yanzu. Washegari ya fita da ni da safe, muka ɗan taka har zuwa ƙarshen layinmu, inda yake bi na kamar wata jela. Bayan mun dawo na yi wanka, abinci na ci, barci ya ɗauke ni don akwai gajiya a jikina har lokacin. Sai yaya ya koma yin da na sani da fita zuwa sauraron wa'azin da muka yi har wani lokaci kwana biyun da ya wuce. A falo na same shi, shi da kanshi ya ɗebo min wani abincin na ɗan ci kaɗan, ya ce in zauna saman kujera ya ɗan matsa min ƙafata kaɗan kaɗan. Na zauna na miƙe ƙafafuna yana matsa min, wayar shi ya ƙara.
A daidai lokacin ya kai zaune a gefena yana sauraron wayar Mary ce a kan layin. Omar, kana ina ne? Ya ce, meye matsalarki? Na tambaya ta kuma ta ce, fuck you, tare da banko ƙofar gidan. A daidai lokacin da hannuna yake saman kanshi ina ɗan mai tausa a hankali. Gaba ɗayanmu ƙofar da aka banko muka kalla a lokaci guda. Muka yi arba da Mary da ‘yarta da wasu ƙawayenta biyu. Da farko gabana ya faɗi sosai da ganinta. Sai daga baya zuciyata ta dake, na bi ta da irin kallon da take min ita ma. Ƙara mayar da kanshi ya saman cinyata na ci gaba da abin da nake mai a lokacin. Mamaki ya hana ta tsayawa ta fahimci ma jikina akwai ciki kamar yadda tsegumammunta suka tsegunta mata ta gan mu ɗin. Me zan gani haka da kai da blood sister ɗinka Umar? Ya ce and so? Ta taɓa hannayenta tare da faɗin karatun da kake faɗin ta zo yi kenan. Ashe koyaushe kana wurin wannan ƴar firciciyar yarinyar? Shi yasa baka damu da mu ba ashe? Ɗayan ƙawarta ta ce, who is she? Tana kallo na cikin haɗe hannayenta. Ita ko Mary tana takowa zuwa gare mu a hankali. Da sauri ‘yarta ta riga ta, tana murna tare da faɗin daddy, daddy. Hannu Mary ta sa ta tare ta ta hana ta ƙarasawa wurin mahaifin nata. Ganin haka ya miƙe ya nufi hanyar fita, yana nuna musu ƙofar fita. Ya faɗi cikin kakkausan murya su fice mai a gida kafin ransu ya ɓaci. Ya fara neman layin police ɗin. Sun san sun taka doka dole suka koma daga ƙofa. A gaskiya na tsorata sosai da ganin su tun dai lokacin da ta nufo inda muke zaune. Kada ta shaƙe ni da ɗan cikin jikina. Ina jin ta suna musayar zance da shi tana ƙara tambayar shi. Ya amsa mata yes, is my sister and my wife also. Wani ihu ta fara tana turje-turje a wurin ‘yan uwanta na kama ta. Ya mayar da gida ya rufe da ƙarfi. Zan iya cewa kawai zaune nake a cikin falon ilahirin jikina sai rawa yake. Don ba abin da zan iya yi a lokacin banda addu'a. Shi ɗin kuma nake aikawa daga inda nake zaune don ko ina da lafiya iya abin da zan iya yi kenan kawai neman tsari a wurin Allah. Ban san ya suka yi ba ya samu ya tura su suka wuce na ji tsit a ƙofa ɗaya da ya cika da hayaniyarsu da farko. Shiru-shiru bai shigo gidan ba har tsawon wani lokaci hakan ya sa fargaba ya sa na ɗauki waya. Na kira Mama a lokacin. Kamar jira take in kira ta ta ɗaga wayar hankali a tashe na ce Mamu ke kaɗai ce a wurin? Magana nake son yi da ke. Ta ce lafiya kike na ji ki a wani yanayi haka? Sake faɗa na yi Mamu idan ba a part ɗinki kike ba ki shiga ɗaki mu yi magana yanzu. Kwantar da hankalinki ina ƙuryar ɗakina yanzu haka kwance. Lokacin sallah nake jira in yi sai lokacin na sauke ajiyar zuciya Sayyada lafiya me ke faruwa da ke ne wai? Kin ɗaga min hankali haka. Mamu ina cikin tashin hankali a ƙasar nan. Yanzu matar yaya ta zo gidan nan da tashin hankali. Dan bata taɓa zuwa gidan nan ba sai yau Mamu. Kuma yaya ya faɗa mata yau cewa ni matar shi ce. Sun fita suna jidali da shi har yanzu bai shigo ba. Kina nufin duk tsawon shekarun nan Sayyada Mary bata san alaƙar da ke tsakaninki da shi ba sai yau ɗin nan? Mamu ta tambaya cikin mamaki na ce haka ne Mamu. A hankali yau ni Maimuna na ji abin mamaki a rayuwata. Shin wane irin zaman aure kuke da shi ne haka ne Sayyada? Shiru ne na kasa ba ta amsar komai a lokacin don ban san me zan ce da ita ba. Jin na yi shiru ta ce da ni yanzu ke meye naki na ɗaga hankali a cikin wannan zancen Sayyada? Ki kwantar da hankalinki ki saka musu ido shi ya san yadda zai warware matsalar shi can. Ai namiji ne ya san yadda zai yi da abinsa. Kenan mu ke namu haukar a nan. Ashe wataƙila ko tarayyar aure baya yi da ke kenan duk tsawon wannan lokacin Sayyada. Shiru nai ban iya furta komai ba sai abin da kika ga dama. Ki yi abin da kika ga dama kin dai karanta kin san komai ba sai na tsaya faɗa kullum kanki ba mijinki haƙƙin shi ba. Wai a ce har tsawon wannan lokacin kina zaune saroro a gida sai shi kuma da ya fi ki shirme ya zauna ya zuba miki ido haka nan ko tausayin ki yake ji wa ya sanar mai. Zan yi magana na ji ta kashe waya a cikin takaici. Wayar na bi da kallo ina mamakin ko yaya aka yi ma na kira Mamu da wannan haukar nawa. Ban sani ba duk tsabagen ruɗewa ne ya kai ni ga kiranta ko meye oho. Har na gama abin da nake na rufe gidana na kwanta bai shigo ba har barci ya fara ɗaukar ta. Sai.
Sai ga kiran Mamu ya ƙara shigo min, uwa kenan. Ashe hankalinta ya tashi sosai, daga baya tana tunanin kada Mary ta ɗauki wani mataki a kaina kuma. Shi ne ta kira ni tana rarrashi tare da tambaya ta ko ya Umar ya dawo? Na ji yadda suka kwashe da Mary bai dawo ba har lokacin. Na ba ta amsa. Ta ce kin dai rufe gidan? I, na rufe. Na ba ta amsa, ta ɗan shiga rarrashi na tana faɗin kada ki soma sa musu baki a duk iya abin da za su yi, kada ki yarda a ji wani zance a gare ki. Kin ji ko? Ni dai tun ina amsa ta har barci ya ɗauke ni. Lokacin jin ina barci ta kashe wayarta. Ranar dai Mamu ba wanda ya gane kanta. Bata kuma yarda ta faɗa wa kowa komai ba. Har Amma sai dai ta bi ni da addu'ar neman tsari da rinjaye a gare su. Can cikin dare ya shigo gidan, abin farko da ya duba shi ne ko na ci abinci. Alama ya nuna tun abincin da muka ci da shi na rana ban ƙara girka komai ba na ci. Da sauri ya nufi ɗakina ya tura ƙofa, a hankali ya samu ƙofar a buɗe ya tura ya shiga. Ina kwance na dunƙule a wuri ɗaya ina barci a takure. A hankali ya hau gadon ya kwanta ya sa ni a tsakiyar shi. Ya kai ma goshina kiss. Hakan da ya sa na buɗe idanuwana a hankali na sauke gare shi. Ɗan murmushi na sakar mai cikin ƙarfin hali. Ya ƙara rungumo ni zuwa jikin shi yana faɗin me yasa baki ci abinci ba dan bana nan? Na ci. Na ci burger. Na ba shi amsa, ya kalle ni kamar bai gamsu da abin da na ce ba. Na ga ya miƙe ya fita yana faɗin ina zuwa. Fita ya yi zuwa kicin ya ɗora ruwan zafi. Wanka ya yi, ko da ya sauko har hitar ya kashe kanshi. Ya haɗo mana tea mai zafi ya nufo ɗakina da shi, har lokacin ban iya komawa barcin da na fara ba. Ya samu na tashi na kewaya na dawo, ina zaune bakin gado na yi tagumi da hannu ɗaya, wanda ke nuna alamar ina cikin damuwa a lokacin. Tun shigowar shi ya mayar da ƙofar da ƙafa ya rufe ya nufo ni yana faɗin mene ne kuma? Me ya same ki na ga kin yi tagumi haka kuma? Gargaɗin da Mamu ta yi min ne ya sa da sauri na ce babu komai. Bai yi magana ba sai da ya ajiye min tea ɗin da bread ɗin da ya yi toasting a gabana ya dawo gefe na ya zauna, ya ɗauki cup ɗin ya miƙa min tare da faɗin karɓa ki sha. Kai na girgiza mai ya ce no, kin san ba na son musu, ki karɓa kawai ki sha na ce. Maza buɗe bakinki na baki. Ya ce. Ba yadda na iya, dole na buɗe baki ya fara bani a hankali tare da ɗan gutsura min bread ɗin. Ina ci har na shanye sai zufa, sai lokacin na ji ya yi ajiyar zuciya ya ajiye cup ɗin. Ya ɗauki nasa ya fara sha a hankali, ina zaune sai zufa nake ina kallon shi har ya shanye ya aje cup ɗin. Yana faɗin tun ɗazun ina tunanin ki. Ina gidan Yusuf. Na san dama haka za ki zauna da yunwa ki ba kanki wahala kan ɗan maganar da bai kai ya kawo ba. Da mamaki na kalle sa har lokacin. Warning ɗin Mamu yana nan tana min yawo a zuciyata. Ban dai iya furta komai ba sai shi na ji ya ce da ni kin tuna da wannan matar abokina da muka haɗu da ita a ranar wurin shigar taron nan? Na gyaɗa kai a hankali ya ce ita ce ta buga wa Mary waya ta gan ni da wata. Sai dai ga haukar Mary har yanzu ta kasa kwantar da hankalinta ta yi nazarin yaya alaƙata da ke yake ne wai. Ko da ya jiyo yana wannan bayanin sai ya samu ina gyangyaɗi a wurin. Murmushi ya sauke ajiyar zuciya tare da tayar da ni na gyara kwanciyata. Shi kan ranar bai iya barci ba don irin rikicin da suka yi da Mary da ya faɗa mata cewa ni ɗin matar shi ce a yanzu. Kuma har ina shirin haifa mai ɗiyar da zai iya juya su yadda yake so. Ya sa su hanyar addinin shi. Sai ta faɗi ƙasa a sume. Sun kwashe ta zuwa asibiti, bata yarda ta zauna ba, tana farfaɗowa ta juya zuwa America. Ranar shi ne ya tsaya gidan Yusuf suka shirya irin nasu. Don sun san tana ƙasa tana dabo a tsakaninsu yanzu. Washe gari bai tayar min da magana ba, ni ma haka na shirya zuwa school abina don ban yarda na saka zancen a raina ba ko kaɗan. Mun yi exam lafiya, har lokacin tun ina sauraron zuwan Mary na ji shiru. Ranar ina zaune ya dawo yake ce min in shirya zan koma gidan Yusuf in zauna a can. Zai yi tafiya har ya dawo. Na ɗan so yin gardama a hakan sai dai ba fuskar da zan yi hakan gurin shi. Matar Yusuf ɗin ita da mijinta suka zo gidan suka ɗaukar min duk wani abin da zan iya buƙata a can. Duk da ba wani abu suka ɗaukar min ba a gidan, ni dai na bar mamakin hakan a raina kawai. Dan na zargi akwai wani abin da suke ɓoye min daga su har yaya ɗin a lokacin wanda ba sa so in fahimta. Ni ko kwantar min da hankali da mahaifiyata ta yi duk da bata san halin da nake ciki ba, ya sa na fitar da komai a raina. A kullum sai na faɗa wa Mamu zancen cikin da a kullum sai na yi Ji in faɗa wa Mamu zancen cikin da ke jikina, sai in yi tunanin yaya zan faɗa mata wai ni ina ɗauke da ciki a jikina, wannan abun akwai kunya gaskiya. Hakan ya sa na ja bakina na yi shiru, wanda shi ma yaya hakan ya mai daɗi. Don har ga shi ya kai ni inda za a taimaka min in haihu ba tare da wani tashin hankali ba. Ko wani ya san da hakan, don sun riga da sun gama shirin komai. Ni dai ba zan ce ban ji daɗin zaman gidan Yusuf ba, don ko ba komai ban da zaman kaɗaici ko kaɗan. Sai dai kewar mijina da yakan dame ni don ɗan sabon da muka yi da shi a lokacin. Ina sati ɗaya da zuwa gidan ya dawo a wani safiyar. Na yi murnar dawowar shi ƙwarai da gaske har ban iya ɓoye hakan a raina ba. Ramla tana zolaya ta, ni dai sai murmushi nake mata kawai. Zuwa ƙarfe 2 na idar da sallah ta shigo ɗakin tana faɗin in shirya za mu fita, in ji mazanmu. Ba wani shiri na yi ba, don hijab ɗina kawai na ɗaura a kaina ƙarami muka fito. Bayan muka zauna. Tafiya mai ɗan nisa sosai da gidan muka yi zuwa wani unguwa. Sai dai unguwar yana da kama da na talakawa. A gaban wani gida Yusuf ya tsaya da motar shi, sai da ya waya muka fito. Lokaci ɗaya da wata mata da na ji Ramla na kira da Momi. Tana kallona ta ce, "A'a, masha Allah, wannan ce 'yar tawa. Gaskiya sun dace sosai da mai gidanta." Ta kamo hannuna zuwa ciki tana faɗin, "'Yata, sannunku da zuwa." Hausarta nake ji wani iri a raina, na ce, "O ni dai Allah ya kawo ni." Sun ɗan daɗe tare suna hira kafin su bar mu gidan da sunan sai sun dawo ɗaukar mu. Hira sosai Anty Ramla da dattijuwar matar suke yi a kan haihuwa har zuwa renon 'ya'ya da sauransu. Ni dai ina sauraron su. Tun ban kula da hirarsu ba har ya kai na mayar da hankalina gurinsu kamar uwa ce ke koyar da 'yarta abubuwa na fannin haihuwa. Har ya kai ina musu tambayoyi suna ban amsa a tare. Cikin nutsuwa nake fahimtar su. Sai matar ta ce in miƙo hannayena ta gani. Na miƙa mata ta riƙe da hannunta bibbiyu. Ta daɗe tana tsira musu idanu kafin ta yi murmushi ta ce, "Abubuwa ai za su zo da sauƙi insha Allahu. Ke Ramla, wannan da kuke gani babu wani harin da zai same ta. Hasali ma ko sun jefo ta ba inda abin ke zuwa. To ita ma ba a banza take ba gaskiya. Akwai ta da yawan ibada." Ta faɗa tana murmushi, sannan kuma kin ganta nan tana tare da mutane a kanta sosai. Don haka mijinta ya kwantar da hankalin shi, insha Allahu cikin amincin Allah da yardar shi komai zai zo da sauƙi. Wannan mafarkin da suke yi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Sai dai duk abin da suka yi Allah bai yarda su yi nasara a kansu ba. Don maƙiya kan akwai su da na gida da na waje, sai dai. Ta girgiza kai ta ce da sun sani da sun daina ɓata kuɗinsu. Don ɓata kuɗinsu suke yi a banza. Wannan ta zama kainuwa da shan Allah a cikin zuri'arta kuwa. Tun ban fahimci idon maganar ta dosa ba har na gane inda Ramla da mijinta suka kawo mu. Wannan dattijuwar matar malama ce ko kuma wata mai magani irin namu na Hausa a gida. A'uzu billahi na ce har ya fito fili suka kalle ni lokacin da nake bin gidan matar da kallo. Ina ƙara fahimtar wani abu a game da ita. Ta yi murmushi tare da faɗin, ba na shirka kamar yadda kike zato 'yar nan. Sai dai Allah ya ban mutane a kaina da ke zama tare da ni. Har ya kai ba na iya zama a cikin mutane, dole na dawo nan bakin ruwa na zauna a kusa da su. Ba kowa nake wa haka ba, sai wanda zuciyata ya aminta da shi. Matsalar ku babba ce, tun a gida yake faruwa, har yanzu ba a daina bibiyar ku ba. Da mai yi zai gane hakan ya daina da zai fi sauƙi gare shi. Don abubuwan da ke tare da ke manya ne sosai, ba za su bari wani sharri ya same ki ba. Haka dai ta ta surutunta ina kallon su kawai ina murmushi. Dan ni ban ji komai a raina ba kan abin da take faɗi lokacin game da mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar.